To fa, ana wata sai ga wata, yanzu-yanzun zazzafan rikici ya ɓarke tsakanin sojojin Najeriya da kuma shugaban 'yan bindiga mai suna Kacalla Buzu. Shi dai wannan rikici ya ɓarke ne lokacin da shugaban 'yan bindiga Kacalla Buzu ya yi garkuwa da wasu mutane, inda ya haɗo tawagarsa domin su zo su karɓi wannan kuɗin fansa. To amma kuma bai sani ba, lokacin da ya sace wayancan mutane, lallai an je an gaya ma jami'an tsaro, inda suka yi ta bibiyar wannan Kacalla Buzu domin su ga wani lokaci ne ya kamata ya zo ya karɓi wannan kuɗin fansa. To baccin an kira shi ya zo ya karɓi wannan kuɗin fansa, haka jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda da kuma 'yan banga suka haɗa kansu guri guda, inda daidai ya zo zai karɓi wannan kuɗi, inda suka mai kwanton ɓauna, suka fara harbinsa tare da shi da yaransa. Shi ma fa take yanke bai tsaya ba, ya ci gaba da mai da martani. To amma kuma a ƙarshe lalle sojojin Najeriya suka samu suka ci ƙarfinsa, baccin sun kashe shi, sannan kuma suka fille kansa kamar yadda kuke gani. Shi dai wannan ɗan bindiga lalle Kacalla Buzu yana daga cikin manyan-manyan 'yan bindigan da suka addabi arewacin Najeriya, musamman yankin Zamfara da Sokoto. Wannan yankuna guda biyu lalle Kacalla Buzu yana matsa musu ko da wani lokaci na cewar dole sai sun biya haraji, sannan in lokacin damuna ne su je su yi noma, abin da zai baka haushi. Sannan kuma in damunan nan ta wuce, shi ma zai dinga zuwa kuma yana kwashe mutane. Duk wani noma da aka yi ana sai da kayan gona ko kuma gonarka ko gidanka domin a je a kai a karɓo su, a karɓo wa'inda aka kama. Amma ko da wani lokaci akwai manya-manyan malaman addini irin Sheikh Murtala Asada Sokoto, irin Sheikh Bello Yabo, inda suke fitowa ƙuru-ƙuru suna kira ga talakawa cewar lalle kar su kuskura su dinga ɗaukar kuɗin fansa suna bayarwa. Musamman babban malamin addini Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha kira ƙuru-ƙuru bai ɓoye ba, inda yake cewa lalle wannan 'yan bindiga lalle idan sun kama ɗan uwanka, to lalle ko an kira ka ka ɗauki kuɗin fansa ka ba da, ka nuna cewa lalle ba za ka ba da ba, inda ce wannan kuɗin fansa da ake ɗauka ake ka ba wannan 'yan bindiga lalle ana ƙara musu ƙarfin gwiwa ne, domin yau idan suka zo suka yi garkuwa da wannan, ka ɗauki wannan kuɗin fansa ka ba su, to lalle da shi za su yi amfani gobe su je su sai makamai, kuma sannan su zo su ƙara kama wasu. Inda ma Sheikh Murtala Asada Sokoto ya sha faɗa cewa lalle in har gidanka babba ne, to ya kamata ka raba shi biyu, ka sai da rabi, lalle ka sai bindiga da rabin nan, domin ita wannan ƙasa ta mu Najeriya gwamnati ba za ta iya kare talakawa yadda ya kamata ba. Domin idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya ce lalle jami'an tsaro masu gadin manyan ƙasar nan a cire su su daina bin gadin manyan ƙasar nan, inda aka lissafi cewa lalle duk ɗan sanda ɗaya yana gadin kimanin mutum 800 ne. Wannan kaga a hankali kwata-kwata wannan lissafin ma bai ma kamata a yi shi ba, kuma hakan lalle ba zai taɓa yiwuwa ba. Domin inda ɗan sanda ɗaya ne zai gadin mutum 800, to ai ina ganin ko mutum 800 lalle za su iya gadin kansu da kansu, domin dama ko da wani lokaci an ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Domin ni ina ganin ko da kana da bindiga mutum 800 suka tasan maka, lalle fa in dai ba bindiga ta kai bindiga ba, in dai har sun riga sun saka tsakiya, to ni ina ganin za su iya halaka ka cikin sauƙi, kamar yadda ake faɗa, tunda sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. To amma kaga ko da wani lokaci shine abinda shawarwarin nan da shugabannin nan namu suke badawa, wani lokaci sukan ce lalle su ma cewar kar a ɗauki kuɗin fansa a ba da. To amma kuma mutanen mu lalle ba za su yi haƙuri ba. Duk wanda yake ganin yanzu an riga an kama nashi, shi yana ganin ba zai taɓa iya zura ido ba, lalle yana ji yana gani har a kashe shi. Wanda kuma ko da wani lokaci malaman addini suna fitowa suna bayani, babu yadda za a yi mutum ya faɗi mutu kwanansa bai ƙare ba. Duk wanda kaga cewar 'yan bindigan nan sun kama shi sun kashe shi, lalle kwanan shi ne ya ƙare. Kuma haka ko da wani lokaci ana gani a zahiri, domin akwai wanda za ka ga da dama 'yan bindigan nan sun kama su kuma ba a ɗauki kuɗin fansa an ba da ba, kuma kwanan su bai ƙare ba. Wani zai shekara 3, wani sai shekara 4, amma kuma a ƙarshe sai kaga an samu wata tangarɗa, ko dai sojoji su kai hari dajin da aka kama wannan bawan Allah, a ƙarshe su kuɓutar da shi, ko kuma a'a haka kawai masu 'yan bindigan sai kaga sun saki mutum kawai ya tashi ya tafi sa, ko kuma a'a a samu wani sanadi lallai cikin dare mutum ya kwance ya gudu daga hannun 'yan bindigan nan, a ƙarshe ya dawo cikin gari. Abin da zai baka haushi, tun lokacin tsohon mulkin shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lalle gwamnan jihar Katsina wanda ake kira da Masari, tun a wancan lokaci ya ba da shawara cewa duk wani daji da ke ƙasar nan tamu Najeriya, lalle a je a sassare wannan daji, tun da dama a cikin daji 'yan bindigan nan suke zama. To amma kuma a wancan lokacin lalle gwamnatin Buhari ta ƙi yarda da wannan abu, saboda ana zargin cewa lalle wayannan mutane dama masu wannan harkar ta'addancin lalle Fulani sun fi yawa a cikin su. Shi kuma tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari dan Fulani ne, inda ake ganin lalle babu yadda za a yi ya goyi bayan Hausawa masu kawo irin wannan shara, lalle a ce a sassa dazuzzukan nan. A wancan lokaci ya watsi da wannan magana. Kuma da dama akwai lokacin da aka yi ƙungiya tsakanin 'yan banga da mutanen gari cewar za a je har cikin daji a yaƙi wayannan mutane, amma kuma a wancan lokacin tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, ana ji ana gani kirikiri ya hana cewar lalle a shiga dajin nan a yaƙe su. Dole ana ji ana gani aka ƙyale, wanda kuma lalle wa'annan matakan da an bi su na sare dazuzzukan nan, ko kuma lalle a dinga bin su daji kamar yadda suke zuwa cikin gari suna yaƙar mutane, su ma a je a yaƙe su ana tayar musu da hankali, to su da kansu za su ci wasu daina wannan harka. To amma abin da zai baka haushi, ko da wani lokaci su 'yan bindigan nan suna daji, kuna cikin kwanciyar hankalinku, za su zo su kawo hari su kama jama'an ku su kashe ku, kuma lalle ba za ku taɓa zuwa ku kai musu hari ku rama ba. To kaga ko lalle idan ba an tashi tsaye ba, to wa'annan 'yan bindigan dole watan wata rana za su kawo ƙarshen mutane, tunda kullun za ka ga 'yan bindigan nan ga sai dai su ma ana kama su, wani lokaci ana kashe su. To amma kuma kullun za ka ga suna ta ƙarawa ne a wannan rayuwar tamu, ba fa raguwa suke ta yi ba. Abin da zai baka haushi kenan. Yanzu idan ka je cikin gidajen yari, za ka ga 'yan bindiga dubbunai wanda duk ga sana an kamo su, banda wanda ake kashewa, amma kuma kullun za ka ji wannan hare-hare da ake kaiwa ba fa barin shi ake ba. Musamman shi kasa ɗan Najeriya, duk wani abu da ya zo ƙasar nan tamu, ko mai kyau ko mara kyau ne, haka za ka ga 'yan Najeriya sun shiga sun yi dafifi. Wannan abu kuma in halaka ne, haka za su dinga halaka. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan kawar tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, ka share ɗin bidiyon nan, kai like. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Askarawanmu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je an so wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton bauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan, kuma ya zama tarihi.
Eh, misali kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma, ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci. Sunana Honorable Bello Hussaini, kansila mai wakiltar mazaɓar Faru Magami a ƙaramar hukumar mulkin Maradun a jihar Zamfara.
Honorable, akwai labarin da yake yawo cewa kamar askarawa na jihar Zamfara sun yi nasarar hallaka wani kasurgumin dan bindiga, Kacalla Buzu. Wani ƙara haske za ka yi mana?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan ya wuce labari, domin abu ne wanda an gani da ido, wanda mun daɗe muna faɗin cewa a askarawanmu na mai daraja gwamna da Dauda Lawal Dare suna iyaka ƙoƙarin su, wanda jiya mun waye gari a ranar Asabar, wanda wannan babban ɗan ta'adda akwai wani ƙauye a nan yankin Kayan Maradun ya aza mashi kuɗi, domin gaskiya ba zai iya shiga Kaya ba. Ya aza ma wannan ƙauyen kuɗi da niyyar zai je an so kuɗin nan. To askarawanmu a haɗi da mutanen gari suka ji labarin zai je an so wannan kuɗi, to suka yi mai kwanton bauna, suka same shi, suka kashe na kashewa. Da yake shi babba ne, shi yasa suka har ƙarshe ma suka cire kanshi domin su tabbatar ma da al'ummar gari cewa sun kashe wannan, kuma ya zama tarihi.
Eh, amma misali
haka yake, mun gani mun shaida.
Eh, misali kamar da wani yanki da wani yanki shi wannan Kacalla Buzu ya shahara a aikace aikacen shi?
To alhamdulillah, Malam Abdullahi, wannan babban ɗan ta'adda, abinda zan iya ce ma, ita dai ƙaramar hukumar mulkin Maradun, in ka ce Kaya, Gidan Goga, Faru Magami, Jan Bako, Goran Namaye da duk irin Aljimma da kudancin ƙauyukan irin Dama ga gama giwa, domin babban ɓarawo ne wanda ya kai shekara 10 yana ta'addanci, wanda Allah ya ba mu sa'a askarawanmu kuma suka yi nasara kai ne. Wannan ɗan ta'adda kasurgumi ne wanda ya addabi yankunan ɗaya, aka iya cewa ya addabi wannan local government ɗin tamu. Kuma in ka bincika waɗancan a local government da suke maƙwabtaka da irin Shinkafi, Zurmi, Ƙauran Namoda da irin su Bukkuyum, duk har-haren su ko ina yana faɗaɗa, domin babban ɗan ta'adda ne wanda kowa ya san shi. Amma dai mu alhamdulillah, mu da ya addaba nan, to Allah ya ba da nasara, askarawa sun yi ajali ne a jiya.
Kamar misali su nawa ne aka hallaka?
Eh, to gaskiya ga yadda muka samu, da yake sun zo za su, kamar yadda ni faɗa, za su je su anshi kuɗi ne. A sun je da tawaga, akalla mutum mashin ya kai 20. So da ikon Allah kuma Allah ya ba da nasara, mutanen nan ina tabbatar maka da cewa mashin ɗin da ya hita bai wuce mashin 5 ba a cikin waɗannan mutane, waɗanda wasu an kashe su, wasu kuma gaskiya sun sha da ƙyar, an raunata su da sauransu.
Waɗannan askarawa daga ina suka taso har suka zo suka yi wannan kwanton ɓauna?
A wannan askarawa su ne waɗanda gwamna ya ɗauka cikin garinsu. Kamar yadda ka sani, gwamna ya ɗauke su ya ce ko ba a zuwa da su ko ina, suna nan cikin garinsu, su suka san sirrin garinsu, suka san mutanen garin, kare garin da suka ji wannan labarin. Da ke wannan askara gaskiya suna iya ga ƙoƙarin su Illa iyaka abin da za mu ƙara kira ga gwamnati ta ƙara ba su ƙwarin gwiwa. Abin da ya tashi, 'yan garin ne, 'yan kaya ne, su suka tashi suka yi wannan kwanton ɓaunan, suka hallaka wannan ɗan ta'adda.
Yanzu misali, wane ne hari na baya-baya kafin a hallaka shi wannan ɗan ta'adda? Wane ne hari na baya-baya da ya kai ma wata al'umma a wannan yankin?
Eh to, kamar yadda ni faɗa, wannan ƙauyen yana daga cikin garin da ya je azo ma kuɗi. Ya je ya azo mai kuɗi kuma ya yi ma mutane, ya raunata, akwai ma mutanen da ya harba, amma dai Allah cikin iko ne ba su mutu ba. Kuma ya zo ya duki mutane da sauransu, wanda Allah ya kaddara cewa lokaci ne ya yi. Wannan shine hari ne na ƙarshe, da kuma wannan na zuwa an wannan shine hari ne na ƙarshe na zuwa an sa kuɗin na wanda ai ya raunata mutane bayan ya je ya azo musu kuɗi.
Yanzu misali, ba ranar Asabar ɗin nan, yau muna magana a ranar Lahadi, bayan kisan nashi babu wata barazana daga wani ɓangare na ainihin su 'yan ta'addar? Misali, kila kasuwan lokaci za ana magana cewa idan an yi masu irin haka sukan aiko da sako cewa za su ɗauki fansa. Yanzu a wannan lokacin akwai wani sako makamancin haka?
To alhamdulillah, abin da ya sa shi wannan ba zai zama a ce ya aiko da sako ba, domin me? Babban kacalla ne an ka kashe musu. To dole irin haka idan ana kashe kacallolin, to su kuma yara za su wace. To su kuma daman su yaran ba su samun kwarin gwiwa sai da kacallolin. Duk inda ya an ce an riga an kashe wannan kacallar, to babu wani kwarin gwiwa da suke da shi, wanda mu idan da a ce gwamnatin tarayya za ta shigo cikin wannan yaƙi, to an samu nasarar da za a kakkaɓe su gabaki ɗaya, domin an kashe mai gidan kamin su sake haɗa wata structure su ƙara wani ƙarfi, an gama da su, inda gwamnatin tarayya ta tashi a wannan matsalar. Saboda haka mu ba wata barazana, dama al'umman nan tsaye suke da kafafuwan su, kuma ba su bacci akan tsare garin su, suna yin iya ƙoƙarin su bisa ainihin ƙwarin gwiwa da ita gwamnatin jihar Zamfara take ba su.
DW Hausa, Hausa, Hausa.